الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه. العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imamun Nawawi rahimahullahu jalla fi'ila. Har wa yau a satin da ya gabata ba mu gushe ba a cikin babi na 11 daga cikin wannan littafin, babi da yake bayani game da mujahada, ƙoƙari da zagi dantse a wurin bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kada mutum ya kasance daga cikin waɗanda ke zama kasalallu game da bautar Ubangiji jalla fi'ula. Muna cikin hadisi har wa yau na ƙudusi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu labari bisa ga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda Allah yake gaya muna cewa duk wanda ya yi ƙiyayya da masoyansa su, babu ko shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya kiraye shi da su zo su yi yaƙi idan zai iya. Haka ma babu abin da bawa zai aikatawa da an mafi soyuwa a wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala fiye da aikata farillai, abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya farlanta akan bawa. Sa'annan babu abin da bawa zai ƙoƙarin ƙara aikatawa ya daɗa samun kusanci ga maɗaukaki subhanahu wa ta'ala fiye da aikata nafilfili a cikin rayuwarsa, waɗanda suka samu inganci daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda a dalilin idan bawa ya kula da farillai ya ƙara da nafilfilu zai samu son Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda har idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so wannan bawan, to zai ga waɗannan alamomin a cikin rayuwarsa. Na farko, Allah zai kasance jinsa da yake ji da shi, bawa ba zai dinga sauraron abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so ba. Sa'an nan Allah zai kasance ganin shi da yake gani da shi, ba zai dinga dube ba zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so a kallace shi. Ba zai dinga sakin idon shi ba yana kallon dukkanin abin da ran shi ke buƙata, domin ita rayuwa mai umurtar bawa ne zuwa ga aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so, sai fa wanda Allah ya tsari daga cikin bayi. Ya Allah, ka sanya mu daga cikinsu. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Lalle rayuwa mai yawan umarnin mutum ne da aikata mummunan ayyuka, ta ɗauke idanunka wannan zuwa ga aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki baya so, sai fa wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ji kansa daga cikin bayi. Babu ko shakka ana buƙatar ɗan adam ya kasance yana mai kula da idon shi, yana mai kula da ganin shi, haƙiƙanin kula a cikin rayuwarsa, sai fa ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake so a duba, domin waɗannan idanun ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma a cikin rayuwarka.
Ba za ka san kimar su ba sai lokacin da aka ce ka rasa su a cikin rayuwarka. Allah maɗaukakin sarki daga cikin bayi ya zaɓe ka, ya baka waɗannan idanun saboda ka ga ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Sa'annan ka dinga dubin littafin Allah maɗaukakin sarki, ka dubi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai wa fi anfusikum afala tubsirun, a cikin makaran kawunan kuɗin jikukunan kushin ba kwa hankalta ne, ba kwa lura ne yadda Allah maɗaukakin sarki yake muku ni'imomi wannan fa. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, Allah ya cika muku ni'imomin shi na ciki da waje. So ya kamata ga bawa waɗannan idanuwan da Allah ya bashi ni'ima mai girma ya yi ƙoƙarin dubin abin da Allah maɗaukakin sarki yake so a duba. Babu ko shakka akwai hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yawa da suke nuni game da ni'imar waɗannan idanuwan. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa maniftalahu Allahu bi habibataihi, duk wanda Allah ya jarabce shi da masoyin shi guda biyu, idanuwan shi ya rasa su, yayi haƙuri, su Allah maɗaukakin sarki zai musanya mai da gidan aljanna. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad. Duk wanda Allah ya jarabce shi da rasa idanuwan shi, yayi haƙuri, ya nemi lada a wurin Allah, yayi fatar samun lada, Allah zai musanya mai da gidan aljanna. Waɗannan idanuwan naka har wa yau Allah a cikin Alƙur'ani yake bayani game da kula da su wannan fa. Kada ka zama mutumin da ya kasance qalqal basar, mai sakin gani ne wannan fa. Dukkanin abun da ya biyo a gaba gare ka sai ka duba. Game da duniya ne wannan fa da ake cikinta, harka ta waya ne wannan fa, ta talabijin ne, ta ina ne, su babu ko shakka wannan abun shi zai sanya ka a cikin rayuwa mai kunci a nan duniya, sa'annan ka tarar da azaba mai raɗaɗi a wurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Ya Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani a suratul Nur yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da cewa ka gaya wa muminai mazansu da matansu su tsare ganinsu gabaki ɗaya. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ya kai Muhammad, ka gaya wa muminai su runtse ganinsu game da dubin dukkanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta musu. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Kuma ka gaya wa muminai mata su ma su dinga runtse ganinsu daga dubin abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta musu. Sa'annan su tsare aurorinsu game da faɗawa cikin mummunan aibi na zina. Ya Allah ka kare mu. Domin babu ko shakka waɗannan idanuwan naka idan dai har baka juyar da su ga kallon littafin Allah ba da ayoyin Allah maɗaukakin sarki, so a ƙarshe dai za su juyar da kai zuwa ga faɗawa cikin rayuwa ta dana sani ta dindindin a gobe kiyama. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kutiba ala ibni adam hawwuhu min az-zina adrakahu dhalika la mahala. An rubuta ma dukkanin wani ɗan adam kason shi na zina, tabbas sai wannan kason ya riske shi ba makawa a cikin rayuwarsa. Wata riwaya mudrikun zalika la mahala, dole sai ya tarar da wannan kason da Allah maɗaukakin sarki ya rubuta mishi. Amma wannan zinar bisa ga bayani na malaman sunna suna bayani ne akan cewa su ne allamamu da Allah yake bayani a cikin suratul Najm, wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa allamam, cewa bayan Allah su ne waɗanda suke nisantar kaba'iral ithmi, manya-manyan zunubai, wal fawahisha da alfasha, illa allamama, in bancin allamamu wannan fa. Wanda wannan allamamu tun daga sahabban Annabi Muhammad kamar irin su Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas da Abu Darda'i da su Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya ƙara musu yadda. Haka ma daga cikin tabi'ai suke bayani akan abun da Allah yake nufi a cikin wannan ayar da allamamu. Sai suke ba da bayani ga wannan hadisin na Annabi Muhammad. An rubuta ma kowane ɗan adam kason shi na zina, mai riskuwar wannan abun ne ba makawa a cikin rayuwarsa. Sai yake cewa fal'ainanu tazniyani, idanuwa biyu suna zina in ji manzon Allah. Wa zinahuma an-nazaru, abinda azzina ido biyu Shine dubi zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wannan abin da mutum yake yi zina ce, in ji Annabi Muhammad. Wal udhunani tazniyani, kunnuwa biyu suna zina. Wa zinahuma al-istima', zina idanu, zina abun nan kunnuwa shine sauraren abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Sautuka na mata ne, kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe. Sai Annabi Muhammad yake cewa warrijilani tazniyani, ƙafafuwa guda biyu su ma suna zina, in ji manzon Allah. Wa zinahuma al-khuta, zinasu shine taku zambiya zuwa ga aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki baya su. Wanda ya ɗauki ƙafafuwan shi ya je gidan giya ne ko gidan caca ne ko gidan karuwai ne, so wannan babu ko shakka ƙafafuwan shi sun aikata wani laifi da ya kasance laifukan da suke ɗauka kusan laifi na zina haƙiƙiya, in ji manzon Allah. Ya ce wal yadani tazniyani, hannuwa biyu suna zina. Wa zinahuma albaqashu, abin da azina hannuwa biyu shine taɓi. Wannan fa mutum ya taɓi jikin matar da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mishi taɓinta, ko ta taɓi jikin mijin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta mata. Sai Annabi Muhammad da ke cewa wal farju yusaddiqu dhalika aw yukadhibuhu, al'aura ita ke gasganta wannan ko kuma ta ƙaryatar da wannan abun. Ma'ana idan ka ɗauki wannan hadisin na Annabi Muhammad, duka waɗannan abubuwan da manzon Allah ya zayyano cewa suna daga cikin zina, ai ba su ne zina karan kansu wannan ba, suna daga cikin sagha'ir dhunub, ƙananun zunubai wannan fa, ba su kai girman laifin zina ba, amma ta hanyar su ne ake bi a je aikata zina. Domin ido zai fara gani, da ya gani ya dubi mace wannan fa me zai faru? Kafafu za su ɗauki kafa su je gidansu wannan fa. Daga nan fa baki sai ya fara magana shi ko wanda wata ruwaya Annabi Muhammad yake cewa wal famu yazni, baki shi ma yana zina. Wa zinahu, abin da azinar baki at-taqbil, shine sumbata wannan fa, inji manzon Allah. Daga nan baki ya fara magana, zai ja hankalinta sosai. Daga nan hannuwa suko za su kai farmaki ga wannan halin. Daga nan fa duk idan an yi wannan gabaki ɗaya, waɗannan laifuka ne da Allah baya su. So amma me ke gasganta wannan? Idan ya kasance an samu haɗuwa al'aura biyu, so a lokacin ne laifin na zina babba zai afku a wannan halin. Idan mu fahimci abin da Annabi Muhammad yake nufi, a lokacin ne laifin zina zai afku, wanda Allah ya ɗora mishi mummunan azaba tun a nan duniya, shine ar-rajm hatta al-maut, a jefe mutum har zuwa mutuwar shi. Idan aka samu ma'auraci yayi zina da ma'auraciya, dukkaninsu suna da aure, ko kuma yayi aure sai ya rabu da matar shi, ko kuma ta mutu, matsawar dai ya taɓa aure a cikin rayuwarsa, aka samu yayi zina da ita ma wata wadda ta kasance ta yi auren ko tana da auren, abin da a hukuncinsu a sunnar Annabi Muhammad, idan an kama su dumu-dumu da aikata wannan laifin, shine za a musu bulala 100, sa'an nan a jefe su da duwatsu har sai sun mutu, in ji Annabi Muhammad. Wannan shine shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, wanda akwai aya da ta kasance mansukhan lafzuha, lafazinta wannan shafaffe ne, amma kuma hukmuha baqin, hukuncin ta wanzaji ne. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi da aka shafe su a cikin Alƙur'ani. Da can farko akwai ta, sai aka shafe wannan fa, amma hukuncin ta fa yana nan wanzaje, saboda akwai hadisan Annabi Muhammad da ke ƙara ƙarfafar da wannan. Shine faɗin Allah: ash-shaykhatu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta. Shine idan aka samu dacizo da dacizuwa sun yi zina, to ku jefe su kwata-kwata wannan har sai sun mutu. Ya Allah ka kare mu a cikin rayuwarmu. Idan aka samu kuma saurayi ne yayi zina da budurwa ce, wannan fa dukkaninsu ba wanda ya taɓa aure, mai hukuncin su? Faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani: azzaniyatu wazzani fajalidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Idan aka samu mazinaciya mace da mazinaci namiji waɗanda ba su taɓa yin aure ba, Allah ya ce ku bulale su bulala 100, sakamako ne ga laifin da suka aikata. Kai wala ta'khudh bi ma ra'afatan fi dinillahi, kada ku ji tausayin su a wurin tsayar da haddin Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka shigar da mu. Ido wannan ana buƙatar ka bashi kula sosai a cikin rayuwarka. Babu ko shakka a irin wannan zamanin da muke cikin shi, canjin abubuwa suna ta faruwa.
Ci gaba ake ƙara samu, wanda ci gaban babu ko shakka alkhairi ne, ga wasu fa ya kasance sharri ne a cikin rayuwa. Domin bayyanan waɗannan aflam al-ibahiyya al-qabiha, fina-finai da ake ta yi wa'annan fa munana da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, da ba su da hujja ko dalili a cikin littafin Allah ko sunnar Annabi Muhammad. Kallon su haramun ne, yin su haramun ne, sannan yaɗa su haramun ne, cinikin su haramun ne, sana'ar su haramun ne a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba su da amfani, ɓata lokaci ne a cikin rayuwarka, za su ja ma rayuwa mai kunci a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka yadda saboda son zuciya ne, zuciya ce kaɗai ke baka wannan, rai ne ke janka da aikata wannan, baka da sani game da hukuncin Allah a cikin wannan abun gabaki ɗin shi. Domin babu wata aya a cikin Alƙur'ani ko hadisi daga Annabi Muhammad da yake halasta kallon waɗannan fina-finan. In fact ma me ake a cikin su? Ana ɓata tarbiyyar musulmi ne, ana lalata musu sanin gobinsu ne ga baki ɗaya, ana ɓata musu lafiyar jiki ne, ana ɓata musu rayuwa ce ga baki ɗaya. Wannan fa ba wani alkhairi, la khaira fi mushahadati amsal hadha al-aflam, ba wani alkhairi a cikin kallon irin waɗannan fina-finan, laifi ne. Saboda akwai faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da yake cewa wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yustahza'u biha, an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'idu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithlahum. Allah yake cewa tabbas an saukan muku a cikin Alƙur'ani da cewa hukuncin Allah ne, idan kuka ji ayoyin Allah, idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha, ana kafirce musu, ana butulce musu. Ana karanta ayoyin Alƙur'ani da ke haramta aikata abu kaza, da ke haramta sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, wannan fa, amma sai a dinga kafirce musu, a dinga butulcewa kamar ba Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su ba. Wa yustahza'u biha, sannan za a dinga izgili da su. Wannan fa a cikin fina-finan akwai ƙaryatar da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, akwai izgili da ayoyin Allah Maɗaukakin sarki da addinin Allah. Sai Allah ya ce fala taqidu ma'ahum, kada ku zauna tare da su waɗanda ke aikata wannan abubuwan gabaki ɗayansu. Duk inda ya kasance an samu fin ne ake kallo wannan fa, kada ka zauna. Duk inda ya kasance an taru kaɗe-kaɗe ne ake, wannan raye-raye ne ake, maza da mata, kada ka zauna, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kada ku zauna tare da su hatta ya khudu fi hadithin ghairihi, sai fa idan sun bar wannan topic of discussion sun koma zuwa ga wani, sai fa idan sun bar wannan shirmin sabon Allah sun koma zuwa ga wani. Domin mai innakum idan mithlahum, domin ku a wannan halin idan kun kasance kuna kallon fina-finan, kuna sauraron kaɗe-kaɗen, duka ba ku da bambanci da su gabaki ɗaya. Laifin da suke samu kuma kuna samun shi. Babu wanda ya isa ya canja wannan ayar ta Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani, wanda malaman tafsiri sun yi ta bayani daga cikin magabata da waɗanda ke rayuwa a wannan zamanin da suka tarar da kansu cikin wannan bala'in da ya faru a cikin wannan zamanin, da cewa wannan ayar tana daga cikin ayoyin da ke haramta kallon irin waɗannan fina-finan. Kada ka keɓance banda na Kannywood ko banda na Hollywood ko banda na Bollywood, dukkaninsu gabaki ɗayan su haramun ne. Tsira gare ka shine ka ji cewa mi ka daina wannan, ka mai da hankali zuwa ga wutar Allah Maɗaukakin sarki, domin wannan rayuwar ba ta da wani tsawo a cikin duniya gabaki ɗaya. Mutane mutuwa suke dare da rana, kai ma wata rana za a ba da labarin mutuwarka. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Haka ma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Idan ka ga waɗannan da ke kutsawa a cikin ayoyinmu sun kau da kai game da littafin Allah, sun kau da kai game da sunnar Annabi Muhammad, kallace kallace kawai suke yi, sauraron kaɗe kaɗe kawai suke yi, laifuka suke aikatawa Allah Maɗaukakin sarki, fa'a'rid anhum, ka kau da kai da gare su gabaki ɗaya, kada ka zauna da su gabaki ɗayan su, hatta ya khudu fi hadithin ghairi, har sai fa idan sun bar wannan labarin, sun bar wannan shirmin, sun koma zuwa ga wani wanda ba shi ba. Fa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'id ba'da dhikra ma'a alqawmi adh-dhalimin. Idan ma shaytan ya mantar da kai, kace bari ka zauna ka kalli fim kaza, ka kalli labari kaza, wannan fa ka kalli waye da sauransu, so wannan fala taq'id ba'da dhikra, kada kai da ka zauna bayan ka tuna da cewa fa Allah ya haranta wannan, wannan bata lokacin ka ne gabaki ɗaya, domin ba shine abin da Allah ya aiko kai a cikin duniya ba.
Fala taq'id ba'da dhikra ma'a alqawmi adh-dhalimin. Kada ka zauna tare da mutane azzalumai bayan ka san cewa Allah madaukakin sarki ya haramta wannan. Domin wannan abu ne da ya kasance bata lokaci ne, Allah baya so ga baki ɗaya. Haka ma da yadda Allah yake ba mu labari game da waɗanda suka shiga a cikin saƙara a gobe kiyama, a lokacin da 'yan aljanna suke tambayar su, ya Allah ka sanya mu daga cikin su, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku ne ku 'yan wuta a cikin saqar? Sai su ba su amsa, qalu lam nakum minal musallin, sai su ce ba mu kasance daga cikin masu sallah ba. Mai kiran Allah yana kira, mai kiran sallah yana kira, amma ba ma zuwa ga baki ɗaya. Yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila as-sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla wa qad kanu yud'auna ila as-sujudi wa hum salimun. Idan an kira su zuwa ga sallah ba sa yi, tserewa suke yi, bacci suke yi, kasala suke yi, domin ya bata daren shi kawai kallace kallacen fina-finai. Sabon Allah ne. Duk wanda ya ce ya fito na fito da Allah da sabon shi, ba zai taɓa samun daɗin bautar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Domin ana samun daɗin bautar Allah ne idan ya kasance ana aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Suka ce ba mu kasance daga cikin masu sallah ba. Walam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Kuma ba mu kasance daga cikin masu ciyar da miskine ba. Dukiya Allah ba mu tari mai yawa wannan fa. Mun gina gidajen kallon fina-finai wa'annan fa, mun gina gidaje na ɓata lokaci na kallace-kallacen ƙwallaye ne da ake wannan fa, mun gina gidaje na harkar kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, night clubs ne wannan fa, da ake taruwa maza da mata ana aikata abin da Allah baya so. Dukiyar nan tamu bayan Allah suna buƙata, amma ba mu ba su ga baki ɗaya. Kuma mun kasance muna kutsawa a cikin masu kutsawa. Duk inda muka ga an fi da sabon album, to za mu je mu siyo shi. Duk inda muka ga an fi da wani sabon movie, wani series an ci gaba, continuation, za mu je mu ma saboda mu ci gaba da kallon shi gabaki ɗaya. Ana nan sun sha'afa, sun shiga cikin kasala, gafala ta ɗauke su wannan fa. Kallo kawai suke yi. Ya kalli fina-finai series da yawa, season kaza wannan fa, duk episode ɗin da ke ciki ya kalla gabaki ɗaya, duka ta kalla gabaki ɗaya. Gafala ta ɗauke ta, bata sani ba a cikin wannan daren ne kila Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta shine darenta na ƙarshe a cikin duniya, kila shine daren shi na ƙarshe a cikin duniya. Hatta atana al-yaqin, har sai da yaqini ya zo muna. Me yaqini nan? Mutuwa wannan fa. Allah ya ce fa ma tanfa'ihum shafa'atu shafi'in, duka ceton masu ceto ba zai amfane su ba, saboda sun kasance a nan duniya yasma'u ayatin lahi yutla alayhi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha. Ana karanta mai ayoyin Allah yana ji wannan fa, sai ya girman kai, ya shantake wannan fa, ya noke kai kamar bai jiya ba wannan fa. Girman kai yake yi, fangama yake a cikin duniya gabaki ɗaya. Ya manta da cewa anna qusarahu nafadin watawa, abinda ƙarshe shine halaka da kuma karewa gabaki ɗaya. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Bisa ga wannan kallon waɗannan abubuwan da suke faruwa a wannan duniyar yanzu da fitintunun sun shafi maza da mata, yara da manya, har da dattijawa waɗanda sun kai shekaru 60 ko 70 a cikin duniya. Kallo yake a cikin dare, duk ana series kaza wannan fa zai zo na shi ma ya dinga kallo, maimakon ya riƙa tarbiyya dinga bautar Allah madaukakin sarki, ya tuno da ayyamul madiya, lokuta da suka wuce wannan fa ya saba wa Allah madaukakin sarki a cikin su ne mai gafara Allah la shedan ya sawwala mishi wannan a cikin rayuwarsa, gani yake yi zai ƙara shekaru a cikin duniya. Duka dai ga wannan rudanin ga baki ɗayan shi ba za ka tarar da yau ya ƙalla ya karamta a cikin bayan Allah ka samu wanda ba a fitine shi da kallon irin waɗannan fina-finan ba gabaki ɗayansu, wanda haramun ne shi ita am abaita bi nassil kitabi was sunna. Allah ya riga da ya haramta su. Alhadar kullul hadar, babu abin da ya fi illa mutum ya kiyaye a cikin rayuwarsa. Waɗanda suke yi, babban abin da yasa suke shine shaidan ne wannan fa ya ja su a cikin rayuwarsu, son duniya ne ya ja su wannan fa, shishita ne da lokacin budurci wannan fa, wannan ɗan lokaci gare shi, da lokacin ta ya riga da ya ƙare za a rabu da ita a je a nemo wata budurwa wannan fakaran kanta. Da lokacin shi ya ƙare, yes, abin nan ba za a koma ga baki ɗaya ba, ana wani neman shi, tenuwar shi ta ƙare yanzu ta wani za a zo ga baki ɗaya. Ya ɓata lokacin shi, ya kira mutane ga zuwa ɓanna kaza da kaza, ta koya ma mata sanya sura kaza da kaza, ya koya ma maza sanya sura kaza da kaza, ta yi zage-zage kaza a cikin fim kaza, wannan fa ta yi kaza da sauransu. Duka wannan fa wallahi al'azim maktubun anha, an rubuta mata shi, yana nan gobe kiyama Allah zai tambaye ta, Allah zai tambaye shi.
Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man da'a ila huda, duk wanda ya kira zuwa ga wata shari'a, kana lahu min al-ajri mithlu ajri man tabi'ahu, zai samu lada irin lada duk wanda ya bi shi a cikin rayuwarsa ga wannan aikin da ya aikata, min ghairi an yanqusa min uzurihim shay'a, ba tare da an rage komai daga cikin ladan waɗanda suka bi shi ba. Ka kira zuwa ga aikata sunna ta Annabi Muhammad, kana da wani tasha ne da kake yada karatun malaman sunna, kake yada alqur'ani, kake yada wa'azuka na musulunci, wannan fa duk wanda ya saurara ya aiki, Allah zai baka lada. Ka gina masallaci ne wannan fa karin kashi, aka zo aka yi sallah, aka yi karatu, wannan fa aka kira dokokin Allah, mutane zuwa ga addinin Allah, za a baka lada, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴaƴanka ne waɗannan fa, su ma wasu kyawawan ayyuka ne daga cikin kyawawan ayyukanka. Ka sa su karatun addinin musulunci, sun haddace littafin Allah, sun haddace sunnar Annabi Muhammad, suna kiyaye dokokin Allah, duka Allah zai baka lada. Annabi Muhammad yake cewa wa man da'a ila dalala, duk wanda ya kira zuwa ga wata bata, to shi ma yana da irin zunubi daga cikin zunuban duk wanda ya bi shi, ba tare da an rage zunuban da kuma baga baki ɗaya. Idan ka kira zuwa ga aikata na banna, wannan fa ta hanyar fina-finai ne, wannan fa ta hanyar gidajen rediyo ne, kai duk ina ne ga baki ɗaya, in dai sabon Allah ne wannan fa, to za a baka zunubin duk wanda ya kwaikwayon ka, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana rayu ko baka rayu a cikin duniya. Ya Allah, ka samu ba alkhairi a cikin rayuwar mu ta duniya, wanda zai cin muna a cikin kaburburan mu ko da bayan ba mu a cikin duniya. Su babu ko shakka, ƴan uwa musulmi, wannan laifi ne mai girma. Malaman sunna sun haramta wannan bisa ga dubin ayar Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad. Misali, kadiba al-ghina'u, littafi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, da Zammul Malahi, littafi na al-Imam Ibn Abi Dunya, da kuma al-kalamu ala mas'alati as-sama' haka ma da hadithul ghina'i dirasatan hadithiyya fiqhiyya, littafi na Dr. Muhammad Ishaq Muhammad Ibrahim, haka ma da littafin da ake kira Fiqhul Asma'i bi Ahkamis Sama'i, haka ma da Mas'alatu Sama'i, haka ma da Hukm ma yusamma Anashidul Islamiyya, littafin Dr. Ahmad bin Salih Az-Zahrani, haka ma da Al-Ghina'u wal Ma'azif fi Daw' al-Kitab was Sunnah, da Igathatul Lahafan, haka ma da Ithafus Sadatul Muttaqin, da Talbis Iblis, da Al-Istiqama, da Al-Mughni, littafai na malaman sunna da yawa, da irin Tahrimu Alatu Tarbi, littafi na Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Duka wannan haramtacci ne a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka ma Allah yake gaya mana cewa shi wannan bawan da ya kula da jin shi da ganin shi sai wurin bautar Allah, da kafafun shi da komai nashi, zai kai wata martaba da idan ya roƙi Allah, wallahi sai Allah ya bashi. Haka ma idan ya nemi tsarin Allah, wallahi sai Allah ya tsare shi daga dukkanin abin da yake ji tsoron shi a cikin duniya. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin masoyanka a cikin rayuwarmu. Mu je karatu. Athani, hadisi na biyu, an Anas, daga Anas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, عن النبي, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi ma ruhi an rabbih azza wa jal, daga cikin hadisin da yayi riwaya daga wurin ubangijin shi mai girma da buwaya. Wannan hadithul qudsi ne. Qala, Allah ya ce, idza taqarraba al-abdu ilayya shibran, idan bawa ya kusance ni daidai taqa, idan bawa ya kusance ni daidai taqa, taqarrabtu ilayhi dhira'an, ni ko zan kusance shi kamar kwatankwacin zira'i. Wa idza taqarraba ilayya dhira'an, kuma idan ya kusanto ni kwatankwacin girman zira'i, taqarrabtu minhu ba'an, ni kuma zan kusance shi girman tsawon hannun shi. Wa idza atani yamshi, kuma idan ya zo mini yana tafiya, ataituhu harwalatan, zan zo mishi ina gaggawa, in ji Allah madaukakin sarki. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin Sahih, hadisin na 7536, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gwargwadon kusancin ka ga Allah, gwargwadon yadda Allah yake kusanta ka a cikin rayuwa, a wurin biya maka bukatocinka, a wurin tsare ka daga dukkanin wani sharri, a wurin taimakon ka daga dukkanin makiyanka, a wurin baka alkhairi masu tarin yawa a cikin duniya. Ya Allah, ka azurta mu da kusanci a gare ka akan dukkanin ayyukanmu. الحديث الثالث، حديث نأكو، عن ابن عباس، دقى عباس رضي الله عنهما، الله قال مسيدا، قال يتي قال رسول الله، منزون الله يتي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. النبي محمد يتي Wasu ni'imomi guda biyu an ƙwari da yawan mutane ba su san muhimmancinsu ba, ba su san darajarsu ba a cikin rayuwa, in ji manzon Allah. As-sihhatu wal faragu, lafiya da kuma hutu, ko lafiya da kuma dama. Rawahu al-Bukhari, wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi a cikin sahih, hadisi na 6412. Shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan hadisin yana bayani ne game da muhimmancin lokaci a cikin rayuwa. Kasan duk duniya babu abin da ajjarin dan adam fiye da lokaci. Babban jarinka shine lokaci a cikin rayuwa, domin shine wanda yake ƙara duniya ga baki ɗayanta. Wannan lokacin idan baka yi amfani da shi ba a wurin da'ar Allah, so tabbas zai ja ka zuwa ga saɓa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ɗayan biyu ne wannan fa. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani ya yi rantsuwa da lokaci a cikin Alƙur'ani. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya ce ina rantsuwa da lokaci. Lallai dukkan wani ɗan adam a cikin duniya, dukkanin wani mutum yana a cikin hasara, kowa ya shiga baki ɗaya. In bancin wa illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. In bancin waɗanda suka yi imani da Allah, suka aikata ayyuka na alkhairi, suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, suka yi wa juna wasiya da riko da haƙuri a cikin rayuwarsu, su kaɗai ne ba su a cikin hasara. Wanda idan ka samu at-tibyan fi aqsamil Qur'an, littafi na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, zaka ji bayani shamilan gamsashe ga wannan hadisin na Annabi Muhammad. Haka ma da Fathul Bari, sharhi na Sahih al-Bukhari, haka ma da littafi na Fathul Bari, shi ma littafi na Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, da littafai da yawa da aka yi na sharha ga hadisan Annabi Muhammad, kamar irin Bahjatun Nadirin, sharhi na Riyadus Salihin wanda na Salimul Hilali ne. Yana daga cikin fa'idar wannan hadisin shine amfani da lokacinka a wurin da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, domin duka lokacin nan da Allah ya baka, na ƙuruciya ne, na tsufa ne, wannan fa ƙarshe dai wata rana za ka rasa shi baki ɗaya. Sannan babu abun da 'yan wuta suke hasara, suke da sun sani a cikin wuta, in bancin rashin amfani da lokutan da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su a wurin da'a ga Allah a nan duniya. Za su yi fata, rabbana akhrijna minha na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Bayan an tura su a cikin wuta, za su nema daga wurin Allah, ya Ubangiji ka fidda mu daga cikin jahannama, zafinta yayi yawa, tana cutar da mu, wannan fa muna cikin hasara, muna cikin bala'i a cikin ramu, ya Ubangiji ka fidda mu, za mu aikata aiki na alkhairi ba irin wanda muka saba aikata ba a cikin duniya. Ƙarshe meye amsar da Allah zai ba su? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir fadhuqu wa ma lil-zalimin min nasir. Shin hala ba mu rayar da ku ba a cikin duniya, muka ba ku lokaci, muka ba ku dukiya, muka ba ku dukkanin wata irin dama wadda za ta sa mutum ya yi tunani, wannan fa ya tsaya daidaita a wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan mai gargaɗi ya zo muku, Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad ko furfura wannan da ta fito a cikin kawunanku, duka waɗannan gabaki ɗayansu. Allah ƙarshe ce musu fazuku, ku ɗanɗani azaba, wa ma lil min nasir, azzalimai ba su da wani mataimaki a gobe kiyama. Wa ma zalamahumullah walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah bai zalunce su ba, su ne waɗanda suka zalunci kawunansu. Domin dukkanin wata hujja Allah ya riga da ya baka a cikin duniya. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa babu ko shakka babu wani aiki da ke kusantar da ku Allah ya sa ku shiga aljanna sai da na sanar da ku shi, in ji manzon Allah. Haka ma babu wani aiki da ke nisanta ku daga wuta sai da na sanar da ku shi kafin in bar duniya, in ji manzon Allah. Kuma tabbas Annabi ya riga da ya isar da manzancin Allah Maɗaukakin sarki. Ya rage gare mu riga abin nan, dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko dai ka bauta ma Allah ka tsira, ko kuma ka sa ma Allah ka sha wahala a gobe kiyama. Ya Allah ka shigar da mu. Su babu ko shakka ƴan uwa musulmi, wannan lafiyar da wannan damar da Allah ya ba bayi, ba wata ni'ima a duniya da ta wuce ni'ima ta lafiya da ni'ima ta dama a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Ka duba marasa lafiya da ke zaune a asibitota, wannan fa me kafi su ne a cikin duniya? Ba abin da kafi su. Kai bawan Allah ne, su bayan Allah ne.
Yadda kake bautar Allah haka suke bautar Allah, amma Allah ya jarabce su wasu da rasa kafafuwansu. Kai da ke da kafafu, me ya kamata ka yi ƙoƙarin cin moriyar waɗannan kafafuwan wurin zuwa masallatayya, yawan ɗaukar zambiya tattako zuwa masallaci, kana mai fatan samun lada a wurin Allah, kana mai fatan samun aljanna, kana ƙoƙarin ɗaukar kafafuwanka wurin yawo nema ilimi na addinin musulunci. Wannan fa hannuwa da Allah ya baka, ka iya ƙoƙarin amfani da su wurin tafiya wurin jihadi ne ko cire dukiya ne, wannan faka basuwa. Ga sunan abubuwa da yawa wannan a cikin rayuwa. Idanu waɗannan, baki da Allah ya baka, ka yi amfani da shi wannan wurin karatun Alƙur'ani. Mutum nawa ne Allah ya jarabce shi baya da baki a cikin duniya tun daga haifar shi har zuwa yanzu? Amma kai Allah ya baka, babu abin da ke ciki illa shiraranci ga baki ɗaya, daga zage-zagen mutane, daga faɗin miyagun kalmomi, daga cin mutuncin mutane, babu karatun Alƙur'ani, babu salati ga Annabi Muhammad, babu zikiri wannan ga baki ɗaya, babu da'awa, babu dukkanin wani abu da ya kamata a ce ka ci moriyar wannan bakin da Allah ya baka ga baki ɗaya shi. Za ka yi da ka sani, satandam in rahalta bi ghairi zadi. Za ka yi da ka sani wannan fa idan har ka je wurin Allah maɗaukakin sarki babu guzuri. Shi yasa Allah yake cewa wa tazawwadu, ku yi guzuri, fa inna khairaz zad at-taqwa. Mafi alkhairin guzuri shine kiyaye dokokin Allah, tsoron Allah maɗaukakin sarki a ɓoye da kuma bayyana a cikin rayuwa. Kana a gidanka ne, ka saba da ambaton Allah. Zaune kake, ka dinga ambaton Allah. Shi yasa Allah yake ba mu siffan bayan Allah a cikin Alƙur'ani waɗanda suka ci moriyar lafiyarsu kan ambaton Allah. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. A tsaye, a zaune, a kwance, kai duka me suke yi? Ambaton Allah suke gabaki ɗaya. Kai ba nan kaɗai ba, hatta da tunani wannan da Allah ya basu, suna amfani da shi wurin tunani da lura da wannan lura game da ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Ka san da cewa ni'ima ta hankali wannan ba ƙaramar ni'ima bace a cikin rayuwa. Mutum nawa ne wannan fa a dalilin shaye-shaye, a dalilin wani abu na jaraba da Allah ya kama shi na accident ne, ya rasa hankalin shi gabaki ɗaya, baya da hankalin zai tuntuni game da ayoyin Allah maɗaukakin sarki. Amma kai Allah ya baka wannan gabaki ɗayan shi, ba kai amfani da shi ba wurin da'a ga Allah su, babu ko shakka za ka yi da ka sani a cikin rayuwarka. Shi yasa aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin ne, karibantu da abubuwa guda biyar gabanin zuwan abubuwa guda biyar, in ji manzon Allah. Shababaka qabla haramik, karibantu da samartakarka wannan fa, ƙuruciya, budurcinki gabanin zuwan tsufa, in ji manzon Allah. Babu lokacin da mutum fi samun nishaɗi da ƙarfi wurin bautar Allah fiye da lokacin samartaka wannan fa. Kana iya aikata abin da tsafi 10 ba su yi gabaki ɗayansu. Kana da damar tsaya ka dinga raya dare kana bautar Allah, ka kasance daga cikin masu taimakon addinin Allah, ka kasance daga cikin masu taimakon iyayensu wurin ayyuka wannan fa, faranta musu rayuwa, abubuwa da yawa sosai. Amma ka ƙi ribantuwa da wannan. Annabi Muhammad ya gaya maka ka ci moriyar wannan. Lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. A ranar da azzalumi zai cije hannayen shi baki ɗaya, yana cewa ya kai cuna, ya da na sani na, ya bala'i na, ya halaka ta a cikin rayuwa, ina ma da a ce na bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi Annabi na kiran cewa ka ci moriyar samartakarka wannan fa, ki ci moriyar budurcinki wannan fa. Ina ma dan a ce ban auri wannan matar ba, ina ma da a ce ban auri wannan mijin ba. Me yasa? Laqad adallani an dhikri ba'da idh ja'ani, saboda ya batar da ni game da ambaton Allah. Alqur'ani ana karanta min, ina karantawa, amma na samu shagalta game da aiki da abin da ke cikin su gabaki ɗaya. Laqad adallani an dhikri kabak. Allah ya ce ya kai dan adam, ma gharraka bi rabbikal karim, me abun da ya rudar da kai game da ubangijinka mai karimci? Budurci ne wannan fa, samartaka ce da Allah ya baka, dukiya ce, kyau ne, shine abun da ya ɗauke ma hankali game da bautar Allah. Ma sha'a rakabak. A kowace sura idan Allah ya ga dama sai ya hawar da kai a cikin rayuwa. Kana ganin ga ka da kafafu, wata rana ka iya waye gari ba ka da kafafun a cikin duniya. Kaga idan baka ci moriyar su ban zaka yi ta ne, ba za ka samu baga baki ɗaya. Ido waɗannan, hannuwa wannan, dukiya yau gare ka, gobe da ɗan uwanka zaka iya rasawa.
Annabi ya ce shababaka qabla haramik, ka ci moriyar wannan samartaka taka gabanin lokacin tsufanka wannan fa. Wa sihhataka qabla saqamik, ka ci moriyar lafiyar da Allah ya baka gabanin zuwa rashin lafiyar. Domin jarabawan Allah suna zuwa ga bawa ta inda bai sani ba. Wannan alƙawarin Allah ne, dole sai ya jarabce mu. Baka ribantuwa da rayuwarka. Haka Annabi Muhammad ya dinga zanuwa, wa sihhataka qabla saqamik wa ghinaka qabla faqrik, ka ci moriyar dukiyarka wannan fa, wadata da Allah ya baka gabanin zuwan talaucinka. Domin dukiya da Allah ya baka wata rana zaka iya rasa ta wannan gabaki ɗaya, ta koma zuwa ga wani. Kaga idan baka kasance ka bauta ma Allah ba wurin alkhairi, me zai faru ƙarshe? Da na sani zai zo. Cikin Alqur'ani Allah ya gaya mana wannan fa, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Zai ce ya Ubangiji, me yasa ba za ka dan jinkirta min ba lokaci kaɗan in zo in yi sadaka, in yi sallah, in yi ziyarar bayan Allah, in yi kaza da sauransu, duka ayyukan alkhairi. Kuma Allah ba zai taɓa jinkirta ma wata rayuwa ba idan ajalinta ya zo. Wallahi da lokacin ka yayi dole zaka bar duniya. Ya Allah ka samu cika da imani. Kada ka yadda buri wannan fa ya ɗauke maka hankali, wannan fa ya ruɗe ka a cikin duniya, domin zaka zo ka tarar da ka sani mai girma a cikin rayuwarka. Wannan lokacin na lafiya da kuma dama ka yi amfani da shi wannan fa wurin da'a ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa akwai littafi da ake kira Alhayatu Furas, littafi na Sheikh Abu Ammar Ba Musa hafizahullahu ta'ala, wanda yake ba da labari game da yadda mutum ya kamata ya tafiyar da rayuwar shi wurin da'a ga Allah Maɗaukakin sarki, ya ci moriyarta, ya ci lokacin ta wannan fa. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake siffanta maka wato wata damar da idan ka rasa ta ba za ka same ta ba gabaki ɗaya. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillihi illa dhillah. Mutane guda bakwai Allah zai sanya su a cikin inuwarsa a lokacin da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Allah ka sanya mu daga cikin su. Annabi Muhammad ya ambaci na farko sultanun adil, a samu shugaba adili wannan fa, ko wata riwaya imamun adil, shugaba adili wannan fa, ya ci more lokacin shi ma karan kanshi wurin gyara al'amura na talakawa waɗanda yake mulka a cikin rayuwa. Shi yasa babu ko shakka, wallahi al'azim, shugabanci yana da haɗarin girma a cikin rayuwar bawa wannan fa, sai wanda Allah ya tsagar da shi. Allah ka tsare mu. Sannan Annabi Muhammad yake cewa wa shabun tara'ra fi ibadatillahi azza wa jal, da kuma saurayin da ya taso a cikin bautar Allah madaukakin sarki, daga shekara 10 zuwa 20 da zuwa da 5 zuwa 30 da zuwa da 5 zuwa 40 da haka gabaki ɗaya wannan fa. Da an wuce nan, in dai har baka ribantu da waccan dama ba gabaki ɗaya wurin hadda littafin Allah, qiyamul laili, sawmun nahar wannan fa, azumi na wuni, tsayuwa a cikin dare, karatu na addini, harkar da'awa, yaɗa addinin musulunci, dukiya da Allah ya baka kana taimakon bayan Allah, so da ka wuce wannan lokacin, ko da ka taso yanzu ka gyara wannan fa, waccan damar ba za ka same ta ba. Wannan shine ƙa'ida bisa ga sharhin da malaman suna suka yi ga wannan hadisin ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Me yasa wannan saurayin ko wannan budurwar za ta samu shiga a cikin inuwar al'arshin Allah a lokacin da bala'i yayi bala'i ya kai bala'i wannan fa, da kowa gudun kowa yake a farfajiyar kiyama gabaki ɗaya? Me yasa zai samu wannan, ko me yasa za ta samu wannan? Saboda ta ci amfani da lokacin da Allah ya bata, bata ɓata lokacinta ba wurin harkar raye-raye, fina-finai wannan fa, shafe-shafe, zuwa ɓata bayan Allah, abubuwa da yawa sosai wannan fa da suke jaye mutum game da bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ya Allah ka samu cika da imani. Mu je gaba. الرابع حديثي نهدو عن عائشة دقى عائشة رضي الله عنها الله قال متى يدى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدماه. حقيقة منزون الله يا كسنشي yana tsayuwa a cikin dare har sai kafafuwansa sun tsatsage. Fa qultu lahu, sai na ce mishi, lima tasna'u hadha ya rasulullah? Me yasa kake irin wannan sallan ne, wannan tsayuwan ne, har sai kafafuwanka sun ninga tsatsagewa wannan fa?
Wata riwaya, hatta tawarramat qadamahu, har sai kafafuwan manzon Allah sun yi kumburi saboda tsayin da yake doka yana ganawa da Allah a cikin dare, sallallahu alaihi wasallam. Take tambayar manzon Allah, me yasa kake aikata wannan ne ya manzon Allah? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Gashi ko Allah ya gafarta ma dukkanin abunda ya gabata na zunubanka da abunda ya jinkirta. Manzon Allah ma'asum ne ko maghfur ne, Allah ya gafarta mishi gabaki ɗaya. Allah ya ƙara mana iman da shi. Qala, ya ce, afala uhibbu an akuna abdan shakuran? Shin hala bana so in kasance bawa mai tsananin godiya ga ubangijin shi? Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadha lafdul Bukhari, wannan lafazin Bukhari ne. Wa nahwuhu fi sahihain, haka ma irin shi zo a cikin Bukhari da Muslim, min riwayat al-Mughira ibn Shu'ba, daga riwayat al-Mughira ibn Shu'ba, yana cikin Bukhari hadis na 4837, Muslim hadis na 2820. Babu ko shakka wannan ingantacce ne daga Annabi Muhammad. Ka ji misali na farko, Allah ya gaya muna a cikin Alkur'ani game da rayuwar manzon Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tabbas abin koyi kyakkyawa ya kasance gare ku a cikin rayuwar manzon Allah. Rayuwar Annabi Muhammad dukkanin ta abin koyi ne. Zaman manzon Allah, tafiyar manzon Allah, sallar manzon Allah, arwallar manzon Allah, mu'amalar shi da iyalin shi, zamantakewar shi da sabon shi, duka abin koyi ne gare mu gabaki ɗaya. Amma babu wanda yake iya koyi ga Annabi Muhammad sai wa? Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, wanda ya kasance yana fatar haɗuwa da Allah, yana son samun aljanna, kuma ya dinga ta ambaton Allah da yawa a cikin rayuwarsa. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Ka san misali na farko kenan, Annabi Muhammad shine sayyidul muttaqin, sayyidul qa'imin, shugaba na wanda ya kasance duk wani mai tsoron Allah a bayan manzon Allah yake, duk wani mai tsayuwa a cikin dare a bayan manzon Allah yake, sallallahu alaihi wasallam, fil akhirati wal ula. Gashi wannan ka san misali na farko, Allah ya gaya mana game da gafarta mashi a cikin Alqur'ani a suratul Fath: inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wannan bayanin Allah kenan a cikin Alqur'ani game da Annabi Muhammad, wanda a cikin Alqur'ani idan kana karatu zaka tarar da ayoyin Alqur'ani da yawa da hadisan Annabi Muhammad da yawa da suke nuni game da kwaɗaitarwa akan tsayuwa a cikin dare. Kada ka zama cikin kasalallu waɗanda ke ɓata darensu alamun shahadatul aflam al-ibahiyya, wurin kallon fina-finai, wurin sauraron kaɗe-kaɗe, shiga wannan tashar zuwa wannan tashar, bincike kan abin da bai amfanin ka nan duniya ko gobe kiyama. Da yawa samarinmu a yau da 'yan mata suna bacci ne akan kallon fina-finai, babu sallah a cikin dare. Ba su kaɗai karin kansu ba, hatta da tsofaffi waɗanda shekaru sun riga da sun ƙaraso musu, kaɗan ya rage su ban duniya. Ba ka da wani uzuri da zaka ba Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa a babu ko shakka Allah Maɗaukakin sarki idarallahu ala ra'an, Allah ya ɗebe hanzari ga baki ɗaya ga mutumin da akharahu, Allah ya jinkirta da shi hatta ballagahu 70 sana, 60 sana, har sai da Allah ya kai shi shekara 60 a cikin duniya. Me hujja ka wurin Allah Maɗaukakin sarki? Baka daina abin da Allah baya so ba, kana zama ko da yaushe ka dinga duba rayuwarka. Wannan fa jinjirai mutuwa suke yi, ƙananan mutuwa suke, ballantana kai da dukkanin alaman barin duniya ya riga da ya bayyana gare ka a cikin rayuwa. Ya Allah, ka shigar da mu. Misali a cikin Alqur'ani inda Allah yake kwadaitar da mu akan qiyamul layl, tsayuwa a cikin dare. Wallahi alazim, tsayuwa a cikin dare shine sirrin tsira da samun nasara da arziki a nan duniya da kuma gobe kiyama. Duk wani taimakon Allah idan kana so Allah ya maka, kasuwanci ne, buɗi ne, wannan fa ilimi ne, samun tsira ne, ƙarfin imani ne, hana sabon Allah ne, ka dinga qiyamul laili. Wannan garantin ne, babu ko shakka zaka samu taimakon Allah madaukakin sarki a cikin rayuwarka. Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani game da bayan Allah: tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Allah yake cewa bayan shi na kirki, Allah ka samu daga cikin su, idan dare yayi jikukunan su wannan fa suna nisantar shimfiɗu, suna saukowa akan gadaje, suna barin tabarmin su wannan fa suna bautar Ubangiji. Me suke yi a cikin daren? Yad'una rabbahum Suna kiran ubangijinsu, suna roƙon ubangijinsu, khawfan wa tama'a, suna masu jin tsoron azabar Allah, suna masu kwaɗayin rahamar Allah a gobe kiyama. Kai wa mimma razaqnahum yunfiqun, haka ma daga cikin abin da muka azurta su ciyarwa suke ga baki ɗaya. Sai Allah yake cewa fala ta'lamu nafsun, babu wata rayuwa a duniya ga baki ɗaya da ta san ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye musu, aka ɓoye ma wannan rayuwar, min qurrati a'yun, na natsuwar idanu, sanyin idanu, sanyin zuciya. Me yasa Allah ya musu wannan? Jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamako ne saboda abunda suka kasance suna aikatawa na mai qiyamul lail a cikin dare. Ba sa bari waya ta ɗauki hankalinsu, ba sa bari iyali su ɗauki hankalinsu, jin daɗi da su wannan fa, labarin dare wannan fa, la, su da tashi a cikin dare su bauta wa Allah maɗaukakin sarki, saboda sun san rayuwar ba a nan duniya take ba, because this life is just a temporary wannan fa, it is not a permanent life. Ba rayuwa ce wannan fami da za a dindindin ba. Wata rana you must live this world whether you like it or not. Kana so ko baka so wannan fa, sata mutu, wallahi zaka mutu. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Haka ma da inda Allah yake cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayan Allah sun kasance kaɗan ne kaɗai a cikin dare suke yin bacci, kaɗan ne kaɗai suke bacci a cikin dare wannan fa. Ba ce ka raya daren tun daga farkon shi ba har ƙarshe baka bacci, wannan saɓanin sunnar Annabi Muhammad ne. Amma idan ka yi bacci, ka tashi lokaci ka gana da Allah maɗaukakin sarki. Kuma sannan bayan sun bauta da shi a cikin daren kuma wa bil ashari hum yastaghfirun, a kusan lokacin sahur, lokacin da Allah ya sauko saman duniya wannan fa. Domin hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa yanzu li rabbina tabaraka wa ta'ala, ubangijinmu wanda tsarkin shi ya ɗaukaka maɗaukakin sarki wannan fa, yana saukowa zuwa sama ta kusa, saman duniya, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare kaɗai ya rage wannan fa. Yana cewa ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai buƙata in biya mishi, ina mai roƙo na in karɓa mishi wannan fa. A lokacin zaka tarar da wa'inda ya kasance masu kasala ne, masu rakana fa, bacci suke a wannan halin. Ba ma lokacin da bacci fi daɗi irin wannan lokacin, shaɗan zai zo maka nan laka alayka laila tawila, kai bacci, saboda har yanzu wancan ladan da yake kira kai cikin bacci ne kawai, ita bacci ka gabaki da wannan fa. Kada ka tashi ka ribantu da wannan lokacin. Wa bil ashari hum yastaghfirun, a lokacin suke neman gafara Allah madaukakin sarki. Bayan sun ƙara gana da Allah, za su daga hannu suna neman gafara Allah madaukakin sarki, ya ubangiji ka gafarta mana. Qala Allah, Allah ya ce kuma a wani wuri, walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Bayan shi na kirki su ne kamar yadda ya siffanta su a farko a wannan sura, suratul Furqan, wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. Bayan shi na kirki, bayan Allah, su ne waɗanda suke kwana a cikin dare. Me suke yi? Sujjadan wa qiyama, suna sujuda, suna tsayuwa, suna ganawa da Allah madaukakin sarki dan jin tsoron azabar Allah maɗaukakin sarki. Dukkanin wani bawan Allah zaka tarar da qiyamul layl wani take ne na rayuwar shi baki ɗaya. Haka ma da inda Allah yake magana ga Annabi Muhammad, manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, sai da Allah ya umurce shi ya sanya min qiyamul layli al'amari da ya kasance wajibi ne akan manzon Allah, ya tashi a cikin dare ya bauta ma Allah. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwam qila inna laka fin nahari sabhan tawila wa dhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtila. Yace ya kai wanda ya lulluɓe a cikin tufafin shi wannan fa, a cikin bargo, ka tashi a cikin dare in bancin dan wani lokaci kaɗan wannan fa. Me za ka yi? Ƙumin laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. A rabin dare ne, a farkon dare ne, a tsakiyar dare ne, a ƙarshen dare ne kake iyawa, duka kai gabaki ɗaya. Domin duk wata sallah da ake bayan sallar isha'i qiyamul laili ce a sunnar Annabi Muhammad. Idan ba za ka yi mikewa ba a tsakiyar dare ne ko a ƙarshen shi ana ƙara isha'i, kada ka yi da raka'a 11 su ne suka inganta a sunnar Annabi Muhammad. Idan ka kai su 13 shine ya kasance da nafilar da ake bayan sallar isha'i kenan. In ka ƙara gabaki ɗaya da irin wadda mutum idan ya yi 11 ne Kusan lokacin alfijir wannan fa yana ƙare sallar shi, alfijir ya riga da yake to sai mi raka'atul fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha, sun fi duniya alkhairi da dukkanin abin da ke cikin tanji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tashi a cikin dare ka bauta ma Allah, nisfahu aw inqus minhu qalila, me zai rattil alqur'ana tartila, ka karanta alqur'ani wannan fa a cikin nutsuwa, wannan fa cikin tadabburi da abin da ke cikin shi, ba kadai karatun ba. Sannan da inda Allah madaukakin sarki yake bayani, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a cikin dare wani lokaci ka tashi kai tahajjudi, wannan nafilatan lak, keɓantacce ne gare ka, wajibi ne gare ka kai manzon Allah. Qiyamul layli akan Annabi Muhammad dole ce, amma mu al'ummar manzon Allah fa sunna ce wannan fa. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, babu ko shakka Allah zai tayar da kai a wani bagire abun yabo wannan fa. Haka ma da inda Allah yake bayani game da ahlul kitab, laysu sawa'a min ahlul kitabi umma qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. Yace Allah samsam ba ɗaya suke ba gabaki ɗaya. Daga cikin Ahlul kitabi akwai al'umma da ta kasance wannan fa masu bautar Allah ne, masu tsayuwa ga littafin Allah ne wanda ya sauka musu, suna karatun ayoyin Allah tsawon dare cikin ayoyin dare, kuma suna sallah ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin dare. Ashe kaga ko da an samu ba dukkanin wasu al'umma za kira cikin alkitabi ne kasance mi ba ya kasance kafirai ne wannan fa, ana samu musulmai a cikin su. Haka ma da inda Allah yake cewa cikin Alqur'ani, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Allah yake cewa shin wanda ya kasance mai tsayi ne a cikin dare, mai tsayuwa ne a cikin dare, yana bautar Allah, yana sujuda, yana tsayuwa wannan fa, yana jin tsoron azabar lahira, sannan yana fatan samun rahamar ubangijinsa, suna zama ɗaya? Shin mai sabon Allah da mai bautar Allah suna zama ɗaya? Sai Allah yake tambaya, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad su ba da amsa, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, masu ilimi da marasa ilimi suna daidaita ne? Innama yatadhakkaru ulul albab, kadai ma'abuta hankula, zukata da tsatsu, su kadai ne waɗanda suke mai tuntunin wannan a cikin rayuwarsu. Allah ka sanya mu daga cikin su. Mai qiyamul laili da wanda ba qiyamul laili ba su ɗaya a wurin Allah madaukakin sarki. Haka ma da inda Allah yake ba mu labari game da siffofi na sahabban Annabi Muhammad a suratul Fath, Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم سجدا ركعا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. ما علامة سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار إلى آخر الآية. Allah yake yabon sahabban Annabi Muhammad a ƙarshe yake cewa idan dare wannan fa zaka tarar da su sujjadan, suna sujuda ga Allah, suna tsayuwa ga Allah. Allah me suke nema? Suna fata samun falalar ubangijinsu ne. Me alamar su? Simahum fi wujuhihim min athar sujud. A fuskokin su za ganin alamun sujuda wannan fa, goshin su wannan fa, saboda yawan sujuda, tsawon sujuda wannan fa. Haka ma za ka gansu kamar waɗanda ke jin bacci a koda yaushe gabaki ɗaya. Allah ka ba mu ikon koyi da su. Haka ma da inda Allah yake bayani ga Annabi Muhammad mutashi, wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Kuma wani abu a cikin dare, wani yankin dare kai sujuda ga Allah, kai tasbihi ga Allah, dare mai tsawo wannan fa Allah ya baka dama ce. Haka ma da inda Allah yake cewa wasabbih bihamdi rabbik hina taqum wa min al-layli fasabbih wa idbar an-nujum. Allah ya ce cikin abin nan kai tasbihi gami da gode ma Ubangijinka a lokacin da kake tsayuwa. Haka ma a cikin dare kai tasbihi ga Allah da lokacin da taurari suke juya wannan fa. Haka ma da inda Allah yake cewa as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar. Bayan Allah waɗanda ke haƙuri, Allah ka sanya mu daga cikin su, da masu gaskiya, Da masu tsayuwa ga dokokin Allah, da masu ce da dukiyoyinsu a wurin taimakon addinin Allah da bayan Allah, da masu neman gafara a lokacin neman gafara Allah a lokacin suhur, ma'ana waɗanda ke tsayuwa ga Allah Maɗaukakin sarki suna bautar shi a cikin dare ga baki ɗaya. Shi yasa zaka samu Abdullahi dan Rawaha yake yabon Annabi Muhammad a cikin subaitukan shi, yake cewa inda yake cewa fina Rasulullahi yatlu kitabal, a cikin mu muke da manzon Allah da yake karatu littafin Allah Maɗaukakin sarki. Har ƙarshe inda yake cewa yabitu yujafi jambahu an firashihi idza istasqalat bil mushrikin al madaji'i. Annabi Muhammad yana bacci a cikin dare wannan fa, yana kwana yana nisanta jikin shi daga shimfiɗa a lokacin da bacci wurin kwanciya yayi nauyi ga mushrikai. Kada ka zama da cikin masu kasala a cikin rayuwa, ka tashi ka bauta ma Allah a cikin dare. Wani sha'ir yake cewa imna jufunaka an tadhuqa manama wa dhar ad-dumu'a 'ala al-khudud sajama wa'lam bi annaka mayyitun wa muhasabun ya man 'ala sakhat al-jalil aqama lillahi qaumun akhlasu fi dinihim فرضا بهم واختصهم خداما قوم إذا جن الظلام عليهم باتوا هنالك سجدا وقياما خمس البطون من التعفف ضامرا لا يعرفون سوى الحلال طعاما. Yake cewa imna ajfunaka, ka hana idanuwanka wannan fa alal, ka hana idanuwanka an tazuqa manama da ta ɗanɗani bacci a cikin dare, ka hana ido bacci, ka tashi ka bauta ma Allah. Wadar dumu'a, ka zubar da hawaye alal khududi akan kundukukinka wannan fa sajama, su zo wannan fa da yawa, kai ta kuka game da zunubanka, laifukan da aka aikata wa Allah Maɗaukakin sarki. Wa'alam, ka sani kuma bi annaka mayitun, kaifa mai mutuwa ne a cikin duniya, wa muhasabun, sa'an nan wanda za a mai hisabi ne. Ya man ala sakhatil jalil aqama, ya kai wanda ya tsayo akan sabon Allah da kuma fusata Allah Maɗaukakin sarki. Lillahi qaumun akhlasu fi dinihim, ya ce mamakin wasu mutane da suka tsarkake addinin su don bautar Allah wannan fa fi hibbihi, a cikin son Allah, Allah ya yarda da su kuma keɓance su masu hidima gare shi wannan fa. Qaumun idza janna dhalamu alaihim, alamar su mutane ne waɗanda idan duhu ya zo wannan fa dare yayi, me zai faru? Batu hunalika, za su kwana sujjadan wa qiyama, suna sujuda suna tsayuwa. Kuma sulbubun, sun ɗaura cikunan su game da cin abinci wannan fa, azumma suke a cikin wuni min at-ta'affufi, saboda kame kai wannan fa, qamiran, ba dan wata tsiyar take samun su wannan ba, la ya'rifuna siwal halali ta'ama, babu wani abu da suka sani na abinci illa abin da ya kasance halali ne wannan fa. Haka ma babu ko shakka qiyamul laili ta kasance sadaki ne na matan hurul ain, matan aljanna. Ya Allah ka ba mu su a cikin aljanna. Wanda zaka tagar da wannan Malik ibn Dinar yake cewa kana li ahzabun aqra kull laila, na kasance ina da su hizbai na Qur'ani da nake karantawa a cikin kowane dare. Ya ɗaukan marayu shi duk dare akwai wasu surori da yake karantawa na Alqur'ani wannan fa, ko wasu zikira da yake a cikin dare wannan fa. Fa nimtu tilka dhata lailatin, sai wani dare ya zo sai na yi bacci. Fa idza ana fil manami bi jariyatin dhata husnin wa jamal, sai gashi na ga wata mata ma'abuciya kyau wannan fa, na ciki da na waje, ta kammala 100% ga baki ɗaya. Wa biyadiha ruq'a, ga hannunta tana ɗauke da wata takarda. Fa qala, sai ta ce atahsinu an taqra, shin ka iya karatun larabci ne? Fa qultu, nace mata na'am, na iya. Fa dafa'at ilayya ruq'a, sai ta turo mini wannan takardar ta bani. Fa idza maktubun fiha hadhihi al-abyat, sai gashi na samu waɗannan baitukan a cikin wannan takardar ta bani. Take cewa innan baitukan lahakan nawma an talabil amani wa an tilka al-awanis fil jinani تعيش مخلدا لا موت فيها وتلهو في الخيام مع الحصان تنبه من منامك إن خيرا من النوم التهجد بالقرآن. Take cewa bacci ya shagaltar da kai game da abun nan neman buri wanda an na kole shine samun gidan aljanna. Wa an tilkal awanis fil jinani, da irin waɗannan matan masu ɗebe damuwa da kewa a cikin aljannoni wannan fa, domin aljanna ba ɗaya bace inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta'ishi mukhalladan la mauta fiha, zaka rayu a cikin ta wannan fa dindindin, ba mutuwa a cikin aljanna. Wa talhu fil khiyam ma'al hisani, zaka dinga ta wasa, ka dinga ta jin daɗi wannan fa, kana soyayya tare da waɗannan matan kyawawa hurul ain ka amsalil lu'lu'il maknun a cikin hemomi na aljanna wannan fa. Tanabbah min manamika inna khairan, tace ka faɗaka, ka tashi da gaggawa daga baccinka.
Inna khairan minan nawmi tahajjud bil qur'ani. Abinda fi alkhairi game da yin bacci a cikin dare shine ka tsayar da daren ka wurin bautar Allah madaukakin sarki. Ka riƙa Qur'ani, ka dinga tilawa wannan fa, ka yi tsayuwar dare awa 1, awa 2, awa 3, duka dama ce wadda Allah ya baka. Thabit al-Bunani rahimahullahu ta'ala yake cewa kana abi min al-qawwamin fi sawadil layl, mahaifina ya kasance daga cikin masu tsayuwa a cikin duhun dare wannan fa. Yaqulu abuhu, mahaifinsa yana cewa ra'aytu dhata layla fi manami imra'atan la tushbihu nisa ad-dunya. Yace a wani dare na ga wata mata a cikin bacci na wadda ba ta kama da matan duniya gabaki ɗaya. Fa qultu laha, sai nace mata, man anti ya amatallahi, wace ce ke ya ke baiwa Allah? Qala, tace ana hawra'u min hawril janna, ni ce daga cikin haura taskatacciyan nan wannan fa, tsarkakakkiyan nan wannan fa, daga cikin waɗanda ya kasance Allah ya tattalin su ga matan da mutanen aljanna wannan fa. Fa qultu, sai na ce zawwijini nafsaki, ki auren min da kanki wannan fa. Fa qalat, sai ta ce ukhtubni min inda rabbi wa dafa'a mahari, ka nemi aure na daga wurin Ubangiji na, sa'an nan ka ba da sadaki na. Fa qultu, sai na ce mata wa ma maharuki, me sadakin ki? Fa qalat, sai ta ce mahari tulu tahajjud wal qiyam fi dhilam, abin da as-sadaki na shine tsawon yin tahajjudi wannan fa, ka tsayu da karatun alqur'ani, haka ma da tsayuwa a cikin duhun dare. Ka dage sosai wannan a cikin rayuwarka. Allah ka taimake mu, ka sa albarka a cikin rayuwar mu, ka samu daga cikin waɗanda ke tsayuwa a cikin dare wurin bautarka. Anan za mu dakata insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.